Na ɗebo yunwa.
Ina tahiyata sai na tar da malam zamni, sai ya tokare ni da allo, sai na wadi baya.
Mai gida, lafiya?
Kashe ni ke so ki? Wannan rabin gishiri kika juya cikin abincin nan ko me?
Subhanallah. Gishiri kuma? Subhanallah. Ni fa da hannuna na dafa abincin nan, kuma kafin ma ya dahu sai da na ɗanɗana na ji gishiri yayi daidai. Ya za a yi kuma gishiri yayi yawa? Mai gida, barin tashin dafa maka ko indomi ne.
A'a, kin ga kawai bari in na fita zan samu indomi in ci, na riga na yi latti.
Dan Allah mai gida, ka yi haƙuri, barin dafa.
A'a, kar ki damu, ba komai, na riga na yi latti.
Wannan wani irin jarabawa ne? In dafa abinci ya aka yi gishiri zai zo ya shiga cikin abinci shi da kanshi. Bayan da za a yi gishiri ya zo ya shiga abinci da kanshi, wallahi da walakin goro a miya.
Batu na sata sa taɓa ku daina ba. Gidan lalle.
Abubuwan ku dai masu gida.
To gobe ba mu ne ba.
Yanzu yanzu nan shigowa na garin nan. Daga Kano nake, na je na kashe auren mutane 16. Sai na tuna wani labari. Wai mijinki ya miki kishiya. Wow.
Na san za ki aikata haka ƙawata, za kuma ki aikata abin da ya faka. Amma menene shawararki kuma me kike ganin menene mafita?
Me kika tsaya yi? Wani irin sura ne Allah bai baki ba? Zibi, farin fata, ga kin sura, ga ki da ilimi, ke ba jahila ba. Madubin dubawa, har kika yi saki.
Ba sakaci ne ba ƙawata, baƙon al'amari ne kawai ya shigo min gidana.
Wani abin takaici da na ga hotonta kamar na fashe da kuka. Lallaki faduwar bakar tasa ƙawata. Saura iris na zare ki a jikin tsinken da muka kulla na kawance ƙawata.
Kar ki zare ni a wannan tsinken, domin wannan tsinken na alƙawari ne. Sannan wannan fakatarar da kike magana a kai, ta ɗauke min hankalin mijina, sannan ta sa shi a baƙin tasa ta rufe shi. Har sai yadda zan yi in buɗe ƙawata a bakar tasan nan, sai gashi kwatsam kin bayyana.
Na guntula auren da ya kai toron zakara, balle na ki ɗan tsako ƙawata. Tuntunin zan tafke shi na yi gajimare da shi. Kwantar da hankalinki, ni shirwa na dawo. Zan saki akan network. Kar ki damu ƙawata, na zo miki da wani tanadi na sirri.
Yanzu na san kin kwaso rana, zo mu ji daga cikin baki ruwan sanyi kafin ki aiwatar min da wannan aiki.
Ta sa taɓa ku daina gulma ku bar taɓa ta dace ba.
Salamu alaikum Zainab.
Ne ba. Mutunci na ku kun ga wa zai yi duba.
Zainab.
Ya dai lafiya?
Wannan waye?
Ba sniper kaga ya fita ba, sniper ne ai.
Sniper? Wa zai harba a gidan nan?
A'a. Mai gida, kar ka gaya min cewa wai kai baka san sniper shiga cikin ɗakin nan da yake yi wurin ka yake zuwa ba.
Kina nufi wannan yana zuwa gurin Zainab amma baki gaya mun ba?
Ni da nake da masifar bakin jini a wurinka in gaya maka ce min sharri nake mata ba zai yiwu ba. Yanzu da ka gani da idonka tunda ba gunka yake zuwa ba, tsakaninka da ita ne.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle.
Ahmad, anya kuwa? Kai! Wallahi ban yarda ba. Zainab ba za ta iya aikata haka ba. Waya za a yi ma kai ka yarda ne ma Zainab ta aikata haka?
Haba Mubarak. Ya kake irin wannan magana? Da ido na fa na gani fa, ba wani ba ne ya gaya mun. Da wani ne ya gaya mun sai in yarda da maganar da kake gaya mun. Ni daman Maryam ta daɗe tana gaya mun cewa Zainab ba mutum ne kirki bace, yanzu na tabbatar da haka. Kai. Wallahi wasu matan dai suna cutan wasu matan wallahi. Ni wallahi yanzu mata ma sun fara bani wallahi.
Ka tsaya ka yi bincike, ka bi komai a hankali, kar ka yi gaggawan ɗaukan mataki.
Shikenan, zan je in yi bincike. Amma duk abin da bincike na ya gaya mun zan dawo sanar maka.
Kuma insha Allah zan ya bakin ƙoƙarin ga na saka ya ci.
Na barka lafiya. Ma Zainab ta ci amana.
Batu na shirka ka gaba da dace ba.
Wannan bawan Allah ya shiga jaraba.
Mata fa kenan fa.
Hali na kuna ga bai
Sai ka rasa gane kansu, ka rasa gane gaskiyarsu.
Ƙaunar junan kuna ga bai ba.
Kai.
Batu na sata sa taɓa ku daina.
Gaskiya Zainab, abin da na gani ɗazu ya ɗaga min hankali kuma ya bani mamaki. Ban taɓa zaton hakan daga gurinki ba wallahi. Wannan ai sai ki sa Maryam ta mana dariya. Ta yaya za a yi da hankalinki da tunaninki da tarbiyyarki ki aikata irin wannan abu?
Na rantse da Allah. Na rantse da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na rantse da darajar Alkur'ani mai girma ban yi ba. Ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba wallahi. So kawai suke yi su raba ni da kai.
Kin ga Zainab, da Allah tsaya. Ni fa ban yadda ba wallahi. Da ido na na gan shi, ba wai wani ba ne ya gaya min, da wani ne ya gaya min sai in yi kokonto. Amma ni yanzu gaskiya gaba ɗaya ma ni hankali na ma na rasa ina yake wallahi. Haba.
Baka yadda ba? Yanzu duk rantsuwan nan da maka baka yadda ba. Wallahi so kawai ake yi a raba ni da kai.
Ni dai gaskiya zuciyata tana kokonto wallahi.
Ni wayo na ka ina duba. Uquba ana shige ta ban saba ba. Karayyar arziki aka ina duba. Talauci sauƙin sa.
Me haka ke kuma? Ina ruwanki da ita? Ta miki magana ne?
Kaga wadda ranka yake, fitilla ce kake matsawa. Rawa da waƙa nan sai.
Gaskiya abincin nan yayi daɗi. Sai kwaɗa mun kai kike ta yi wallahi tallahi.
Akwai mai magana a cikin ku ne? Akwai wata fitsararriya wacce ta isa ta mun magana a cikin ku? Wai me yake damun ki ne? Daman na riga na gaya miki ke da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada na dinga tada miki da hankali kenan a cikin gidan nan. Kin bar zaman lafiya wallahi tallahi. Kin bar jin daɗin rayuwar aure a rayuwarki.
Ke, ke! Me haka? Ya za ku mayar min da gida gidan dambe? Akan me?
Da yau na yi ƙasa ƙasa yake a cikin gidan nan.
Me ya faru?
Kawai ya yarinyar nan muna cin abinci zo ta dinga zuba mana ruwa a cikin abinci banda ma rainin hankali ma.
Me yake faruwa?
Kin ga wannan? Shine daidai na, shine sa'an na, amma ke kin yi kaɗan taɓa ki, kin yi kaɗan ya faɗa da ke.
Yayin kana
Ki je na saki ki saki ɗaya.
Ai baka sani ba. Ta fi nono fari saboda ni na fi ƙarfinka. Idan ka kalle ni sama da ƙasa, ni mata manya ce, ba wai irin ka ba. Kaddara ce ko ya sa na aure ka saboda ka mai da ni bora ita mowa ko to bari in gaya maka ni ce mowa ita bora kuma na fi ƙarfinka. Bari in gaya maka a yau idan na ga dama zan auri maza dubu kuma in sake su saboda ni nake saki ni nake aure. Ka gane ko?
Mun gode. A tattara da tsiya a ƙara gaba mun huta da farar ƙafa.
Ko ba je Arabiya ba ne, na ce na saki ki saki ɗaya. Ko an yi asarar kuɗin tara ne?
Yau za mu yi rawa mu yi buɗa.
Ban masifa.
Wallahi a Zainab. Allah ya raka taki gona.
Ni na taimake ta ko ita ta taimake ni? Kin taɓa ganin da mace ta taimaki namiji?
Bakin ciki ne yake nema ya kashe ni.
Gaskiya duk abin da aka yi ba a je makaranta ba sai a
Ita ta zuba muku wannan ruwan?
Wallahi tallahi wallahi muna
Wannan ma ku bari ina ta yi.
Haba Ahmad. Yanzu ka saki Maryam sati 2 shine ba za ka gaya min ba?
Mubarak, ba wai rashin kyauta ne ban yi ba, ya kamata ka duba ka ga ya wannan abun yake. Kai ka san irin wahalar da na sha da Maryam. Kai sanin kanka ne. Ba irin wulakancin da Maryam bata mun ba. Abin ya kai ni bango ba yadda na iya. Saki halak ne, amma kuma Allah baya so. To amma kuma babu yadda na iya, ni ina ganin sakin kawai shine mafi a'ala a tsakanina da
Gaskiya zan baka shawara. Ni ba bawa ba ne. Amma shawarar da zan baka in ka ɗauka fine, in baka ɗauka ba fine. Ka dawo da Maryam ɗakin ta. Saboda Maryam ba abin yarwa ba ne. Mata ne wanda kuka daɗe kuna rayuwa. Ta san sirrinka, ka san sirrinta. Bai kamata a ce akan laifi kankani ka rabu da ita ba.
Shikenan Mubarak, zan dawo da ita tunda baka taba bani gurguwar shawara ba. Zan duba in gani. Amma dai, to shikenan dai.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle.
To, alhamdulillah. Maryam, wannan da kika gani Zainab ba abokiyar kishin ki bace. Ki ɗauke ta kaman ƙanwarki ce. Kin ga irin abubuwan da suka faru da a baya. Dan Allah tun da kin dawo kar ki ɗora daga inda kika tsaya. Saboda zaman lafiyanku a gidan nan zaman lafiya na ne. Ina fata kun fahimce ni.
Ai mai gida, insha Allahu rabbi, Zainab ta riga ta zama tamkar kanwa a gurina, kuma babu wani hayaniyan da za mu kare a cikin gidan nan da ni da ita. Insha Allahu za mu zauna lafiya da ni da ita. Ai ba wani matsala ba ne. Na ji daɗin wannan nasiha da kama nan tsakanina ni da ita.
Ni ma na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ƙara mana zaman lafiya da haƙuri.
To amin. Yau wace ce da girki a cikin?
A'a kaga, ni zan yi girki saboda yanzu Zainab ta zama amarya. Ta je can ta ci amarcin ta, ni kuma yanzu zan mata girki in mata girki.
Yanzu ba kwa buƙatar wani abu?
A'a mai gida, ba komai wallahi.
To ni zan zo in fita. Mana albarka dukan.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Dalla dakata. Dakata! Bari in gaya miki. Wasa farin girki. Ke kin ɗauka za ki samu wani kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin gidan nan? Har kin ɗauka ki shiga gonar da ba taki ba ce? To ki sani wannan gonar ni na nome ta kuma zan saka ta a cikin rumbuna, saboda ƙarya kike yi in gaya miki zo nan gidan ki ce ƙwace min miji, ƙarya ne. Bari in gaya miki ce fitan da na yi a cikin gidan nan kos na je na yi na cika cikin rashin mutunci, dictionary rashin mutunci na kawo shi cikin gidan nan. Saboda haka ke da zaman lafiya a cikin gidan nan har abada wallahi. Haka da kika zo kika same ni a gidan nan, haka zaki sa kafa ki fita a cikin gidan nan.
Allah. Ni dai ba zan kula ki ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mai haƙuri yana tare da riba. Ni babu abin da zan gaya miki.
Za ki faɗa haka ai, mai aure mutane miji wanda ba ki ramin kanki sai na wani.
Kina da ji da shi wace.
Dan Allah dan Annabi dube ta. Ni ban san ma an banda namiji ma ban san me ya gani a cikin wannan ya kwaso ta ba. Wallahi namiji dai da bai banza harara a duhu isar da bata isa ba.
Kanki ake ji wai mahaukaci ya faɗa a rijiya. Ai babu yanda gara ta kan yi da dutse sai dai gurgura wallahi sai kallo.
Wai an gaya miki tuwon ƙasa yana maganin yunwa ne? Ai wallahi kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Ai wannan shi yafi komai sauƙi, cire wando ta kai. Ai idan zabuwa ta biya bukatanta, angulu sai dai ta tsira da zanen bayanta.
Ke? Me nake ji wani wai angulu ta biya waye? Wace ce angulun, wace ce zabuwar? Me yake faruwa? Ke ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci? Duk nasiyar da na miki kan na fita ashe baki ji ba? Wallahi bari ki jin gaya miki, in kina cin ƙasa kike yi ta shuri. Abin da kika yi a baya na jure, wallahi yanzu ba zan jure shi ba.
Wai kai mai mata ko?
Eh.
Ko ma yaka magana ka ce mata, to ni ma inda take mata a gidan nan na fita matsayi tunda har ni ina da ɗa da kai. Sai dai yanta a rarayen ta tafi, amma na rantse da girman Allah ba zan da ku a cikin gidan nan ba kuma ba zan zagu ba.
Ita a gunta kenan, amma ni wallahi in uban duka zan na kaɗa miki.
Hello? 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 Turai? Dan Allah ki gaya ma Umma cewa babu zaman lafiya. Dan Allah ina neman ku a cikin gidan nan, wallahi babu zaman lafiya, akwai matsala fa. Ba ta waya zan gaya miki ba, dan girman Allah ku zo, akwai matsala. Ina jiran ku.
Kuɗin haya ba. Jarabta rabu na gani na karɓa. Tumata ta aya zan yi da ita.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Muna a cikin harraka ba. Masifa bala ita ita mun ba haiba. Wasu in saki.
Gaskiya ni ina ganin kawai a sulhuntar da rayuwarta.
A'a, ai gara kawai in ya so a mata na kurciya ta haukace ta je can cikin daji. Kar ma wani ya san inda take. Yafi.
Kwarai kuwa, maganar Turai da ta faɗa shi za a yi. Na fi gamsuwa da magana da Turai ta faɗa. Yanzu menene mafita?
Ina da mafita. Ina da wani boka. Sha yanzu magani yanzu. Amma fa sai dai gaskiya shi yana da matsala. Har idan ya furta maka magana ya ce kai, idan baka yi shi ba fa gaskiya akwai damuwa.
Shikenan, duk abin da bokan na ya umarce ni da in yi shi, zan yi shi, ba zan tsallake ko ɗaya a ciki ba. Zan aiwatar da abin da ya faɗa.
To ya kamata ki koma ciki ki ɗauko gidan ki zo mu tafi.
Ai ƙawaye na shi sa nake son ku. Ai sai ku taya ni figa, wai uwar miji ta zama kaza.
Ai tun da kin amince sai ya shigo ciki ki ɗauko gyalle mu tafi.
Babu matsala.
Yi sauri.
Batunan shirka ka gaba da dace ba. Munafurci ku bar shi bai tsari ba. Ku hali na kuna ga bai canja ba. Ƙaunar junan kuna gaba ku kama ba. Batunan sata sa taɓa ku daina ba.
Zainab!
Gidan lalle ku ku yi duba.
Zainab! Zainab!
Batun gulma ku bar.
A tafi bangon duniya. Kar ki tsaya a nan kusa.
Wannan amini na ne, matarsa ne ta bata. Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu wajen bincike a cikin gari, ba mu san inda take ba. Yanzu haka kuma ba mu san inda za mu duba ba. To hakan ne yasa na shawarce shi na ce mu zo wajenka. Na san cikin izinin Allah idan mun zo wajenka za mu samu waraka.
Allah yadda, saboda kun ga mu addu'ar mu tamu ce mu yi addu'ar, amma karɓa yana ga Allah subhanahu wataala. To don haka Allah ya taimake mu.
Wannan Ban sadaka malam.
Kuma har da wani abu haka.
Malam, da ka karɓa ai.
Na gode, na gode, na gode, yawwa. Allah bayyana ta, Allah bayyana ta, Allah bayyana ta.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Barka da zuwa bil'adama, ko da yaushe ba ku da dama, ba kuwa da ido na gani ba, balle ku ƙetare ɗanmu.
Ko kuke cutar 'yan uwanku, ko da yaushe ku ta asiri, sai abin ya daddame ku. Mu idan kuna samu aiki, muna iya karɓar uzurinku, amma kuma ku yi mana namu. Bil adama.
Hukumar rayuwa gani na shiga, sanadiyya ko ban sani shi ba. A kwada yaushe ina ta fargaba, Allah ka raba ni da ɗimuwa. Yanzu na shiga damuwa, gashi bani da ɗan uwa. Da zaka share min kukana, Allahu gaba ɗaya. Duk cuta na da magani, wanga cuta ba ta da magani, amma kuma mai sama ka gani. Gani da gare ni da zan gani, Allahu ka yo mini magani. Ba uwa kuma ba uba, ga su nan dangin uba, su suke taimaka mini, sun ɗauke ni iya, na kere ne da ma, burinsu a koda yaushe ya zamto sun mun magani.
Da zarar na ga kina zufa, sai in kama jin tausayinki, amma kuma ku bil adama ba kwa tausayin junanku. To.
Sama kai mu hallaka rayuwarki, mu cutar da rayuwarki.
Kaga rawar bil adama. A ci gaba da aiki bil adama.
Bil'adama, Bil'adama. Ina aiki a bangon duniya, boka ya kira ni ya bani aiki. A kan ya ga kin kauce hanya. Ni kuma na masa aiki. Sannu da ƙoƙari bil'adama.
Ya ke bil'adama, me ya kawo ki wannan baƙin dajin namu?
Tambayar ki nake. Ya ke bil'adama, me ya kawo ki wannan bakin daji? Tambayar ki nake, me ya kawo ki?
Wallahi ni ma ban sani ba. Kawai gani na ne a cikin wannan dajin. Kawai abin da zan iya tunawa a yanzu, na san ni ina da miji. Sannan kuma ina tare da wata kishiya mai baƙar zuciya. Kawai iya abin da zan iya tunawa kenan a yanzu.
Bisa ga alamu wannan kishiya taki tana ɗaya daga cikin bil'adama waɗanda suke cutar da ‘'yan uwanku bil'adama, suke haɗa ku da ‘'yan uwanmu waɗanda ba su da kirki, suna wahalar da ku. Yanzu me kike so na miki?
Ni dai yanzu damuwata, don Allah ka taimake ni, ka fitar da ni a cikin wannan baƙin dajin. Kawai ni roƙon da zan maka kenan, don girman Allah ka taimaka min. Na koma gida.
Komai na ce zan miki, zan yi miki ne tsakanina da Allah da kuma darajar annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka ki kwantar da hankalinki. Hasashena ya nuna min ke wace irin bil'adama ce. Ke mace ce mai yawan kwana da alwala, kina da yawan yin sallan dare, kuma kina yawaita azumtar Monday da Alhamis. Hakan ya sanya Allah ya haɗa ni da ke domin in taimaka miki. Kuma ba wai zan taimaka miki ba ne sabida na isa in taimaka miki, sai dan ikon Allah. Da haka in na taimaka miki karki tunanin ni ne na taimaka miki, Allah ne ya taimaka miki. Da haka ki kwantar da hankalinki, zan fara yi miki tsakani da waɗanda suka saka ki a wannan hali ‘yan uwanmu. Kafin nan kuma in tura ki duniyarku, saboda nan ya fi ƙarfinki. Ni zan tafi, zan bar ki a nan domin na je na fara shiri ta yadda zan ɗauke ki a nan ki koma duniya.
Allah na gode. Ya Allah Ubangiji, na gode maka da ka haɗa ni da wannan bawa naka.
Kai! A wani dalili ne za ka ɗauko bil'adama ka kawo ta wannan dajin namu kana wahalar da ita?
Bil'adama ‘yar uwarta ita ce ta kawo ma boka aiki, kuma ya bani aiki sa in kawo ta cikin nan gurin.
Na zo ne domin na ja maka kunne cewa ka tabbata ka fita daga harkar yarinyar.
Ba zan rabu da ita ba.
Gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Malam, ba gane nawa ko?
Sniper ko?
A yanzu ai na koma Saminu, Saminu nake yanzu. Dama ina so in baka haƙuri ne akan abin da ya faru a baya.
Wallahi tallahi matarka matar kirki ce. Sa na aka yi in yi mata wannan sharrin wallahi tallahi, amma bata san ni ba, bata san komai ba wallahi tallahi. Wata rana ne.
Yanzu yanzu nan shigowa na garin nan. Daga Kano nake, na je na kashe auren mutane 16. Sai na tuna wani labari. Wai mijinki ya miki kishiya. Wani irin sura ne Allah bai baki ba? Zibi, farin fata, ga kyan sura, ga ki da ilimi, ke ba jahila ba. Madubin dubawa har ki kai sa.
Ba sakaci ne ba ƙawata. Baƙon al'amari ne kawai ya shigo min gidana.
Wani abin takaici da na ga hotonta kamar na fashi da kuka. Lalle kin faɗuwar bakar tasa ƙawata.
Ke shirwa, ina kika shiga ne ba amo ba labari, nan barki ma ba ta shiga kamar you are not available at the moment.
A Sniper. Lamba na ko da yaushe yana aiki. Kullum network ɗina a cikin busy yake. Yanzu ma na tafi wani aiki ne na kammala kuma an yi nasarori a kansa.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan.
Sannan ni ba a nema na sai dai in nemi. Shi yasa na neme ka don ka mun wani aiki ga mutunci. Ina so ka harbi auren wata wanda ta shigo gonar ƙawata da manya-manyan makamanka. Kawo ga bindiga mai harsashi 70,000. Kawo ga bindiga mai fitar bama-bamai. Duk ina so ka dasa daga ka tarwatsa wannan auren da shi. Shine burina.
Shirwa, to ai wannan mai sauƙi ne. Zan yi sniping ɗin wannan auren, zan yi kuma wiping ɗinta. Kuma sai ta yi da na sanin shiga gonar ku da ta yi. I'm telling you this, trust me.
Lallai kai sarki ne a cikin hadiman shaiɗan. Yana alfahari da kai, dole ya ara maka rawanin shi.
Ya dai lafiya?
Wannan waye?
Ba sniper kaga ya fita ba, sniper ne ai.
Sniper? Wa zai harba a gidan nan?
A'a. Mai gida, kaka gaya min cewa wai kai baka san sniper shiga cikin ɗakin nan da yake gurin ka yake zuwa ba.
Kina nufi wannan yana zuwa gurin Zainab amma baki gaya mun ba?
Ni da nake da masifar bakin jini a gurinka in gaya maka ce min sharri nake mata ba zai yiwu ba. Yanzu da ka gani da idonka, tunda ba gunka yake zuwa ba, tsakaninka da ita ne.
Abin da ya faru kenan. Wannan kafafuwan ma wallahi tallahi yanke su yanzu za a yi. Na rasa yadda zan yi. Yanzu na cin abinci ma da zan ci wallahi babu. Dan Allah ku dan taimaka min.
Mubarak, tunda har yayi nadama ya nemi afuwa, ya fi mishi.
Shikenan, babu komai. Ai riga da ma an wuce gurin.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle.
Kai ɗan sarkin taurin kai, na ja maka kunne akan ka fita daga harkar bil'adaman nan, amma ka ƙi shi. Na nemo ta, ka ƙara ɓatar da ita. Hakan ne yasa yau na zo na same ka, domin na ja ma kunne na ƙarshe ka shiga. To ka sani, so ɗaya mumini ke saka hannunsa a ramin kunama. In ya sa na ɗaya, Annabi ya ce kai ya sa na biyu.
Tunda na ja maka kunne kuma ka ƙi ji, yau zan nuna maka cewa ko ka fita daga harkarta ko na kashe ka.
Ni za ka kashe. A wancan lokacin da ka zo ma ban shirya ba, amma yanzu a shirye nake da na gwabza da kai kuma in kashe ka.
Da yaro ce take ba ta ka.
Kana da taurin kai farin aljani.
Na ja maka kunne ka ƙi ji. Ka tabbata ina ɗaga maka ƙafa ne saboda ba na so in kashe ka. Za ka fita a jikinta ko ba za ka fita ba?
Zan fita, amma ina so in nemi alfarma ɗaya a wurinka.
Ta mece ce?
Na ji daɗin jikin bil'adaman nan. Na yi aiki iri-iri, ban taɓa shiga jikin mace da na ji daɗin ta irin wannan ba. Saboda haka ka mun alfarma in koma jikin wadda ta turo ta gurin nan.
Ni ba ya tashi a kaina da koma kan uban kowa ma. Tunda dai na riga da na ja ma kunne akan ka rabu da ita. Idan ka koma kan wancan ba ruwana.
Na rabu da ita.
Da ka tashi ka bar nan wurin.
Kin ga dai baiwar Allah nan har yanzu Allah bai bayyana mana.
To, lokaci ne. Ya za a yi mai gida?
Amma ni kwata-kwata na ga ke abun kamar bai dame ki.
To, abin da Allah ya kaddara ni na isa in yi magana a kai ne. Wannan ba abu kaddara ne na Ubangiji. Wa sani ko ta tafi yawon barikinta ne? Wa ya sani? Eh? Me ya kawo ki gidana?
Zainab, Zainab, ina kika shiga muke ta neman ki? Inna lillahi.
Me na da ke? Me ya kawo ki gidan nan? Ba kin haukace ba? Ba na miki kurciya ba? Ba na miki kurciya. A wallahi ba ita bace. Na rantse photocopy ta ce wannan. Ba ita bace, ina gaya maka wannan magana ba ita.
Ke ce kuwa? Zo nan. Zo nan na ce miki. Ah! Mutum ya miki kurciya? Da ma kashe ki wallahi tallahi Turai da suka ce in kashe ki. Da ma yau kashe ki ne da na fi jin daɗi. Da kashe ki ne ba zan ganki ba. La. Kaga ta dawo. Ta dawo fa. La. Ta ji ta nan ta mota.
Maryam, Maryam.
Lalle, mu je gidan lalle.
Zainab. Ashe ɓacewanki da hannun Maryam.
Wallahi Ahmad ban sani ba. Kawai gani na ne a cikin taron mutane a cikin wani anguwa. Ashe ita ce ta mun. Allah ya tona asirinta.
Zainab, zauna. Zauna.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle, mu je gidan lalle, gidan lalle, ga gidan lalle.
Lallai rayuwa abar tsoro ce. Mai gida, gaba ɗaya rayuwar Maryam ta zama abin tausayi. Anya ba kai zaka taimaka mata ba kuwa don Allah? A ni wallahi baran so haka ba.
Gidan lalle, gidan lalle, gidan lalle. Ga aya ta ikira akan mitu ba. Batunan shirka ka gaba da dace ba. Munafurci ku bar shi bai tsari ba. Ku hali na kuna ga bai canja ba. Ƙaunar junan kuna gaba ku kama ba. Batunan sata sata ba ku daina ba. Gidan lalle ku nazari ku yi duba. Batun gulma ku bar taɓa ta dace ba. In yau mu ne to gobe ba mu ne ba. Mutunci na ku kun ga wa zai yi duba. Muna ta kira gare ku ku iyo tuba. Idan kun ƙi ƙarshen ku ba zai yi kyau ba. Sanan kuma na dama ba kwaƙi ba. Gidan lalle,